Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim sayyidina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam na ko ina, barkanmu da wannan lokaci, barka da gabatowar wata mai daraja, wata mai alfarma, watan da aka ba mu kyautar samu al'ummar annabar rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, kamar yadda kowa ya sani, shi Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana akan zamani, ya yi magana kuma akan lokaci. Duniya ta ci arzikin ana tsaka da zaman mai ake ciki, mai ake ciki, sai Allah ya aiko babban arziki, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, tun daga ran da Annabi ya zo, sai ya zama na duk abin da Annabi ya kawo shi kuma arziki ne. Kullum duk motsin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama ko dai ya zama magani ga jiki ko ga ruhi ko kuma ga yanayin kai kawo ɗin da ake ciki. To, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da rukunai waɗanda su ne a jakar manzon Allah. Jaka ce kamar Annabi ya taho da ita. To, a cikin jakar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai abubuwa guda biyar. Shine a hadisin nan ma'aiki alaihi salatu wasallam yake cewa: buniyal islamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa iqamis salati, wa ita'iz zaka, wa sawmi Ramadan, wa hajjil baiti liman istata'a ilayhi sabila. A ciki sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu, wato an gina musuluncin nan akan abubuwa guda biyar. A ciki sai Annabi ya faɗi saumu Ramadan, azumin watan Ramadan. To, shi wannan watan Ramadana shi wata ne mai alfarma, mai daraja, wanda muke fuskantarsa a halin yanzu. 'Yan kwanaki kaɗan ya rage za mu shiga. A cikin wannan azumi na watan Ramadana mai daraja akwai abubuwa da yawa da yawa waɗanda ya kamata musulmai su san su, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya yi mana silarsu, ma'ana a cikin addinin Annabi aka same su. So kada mutane su raba azumi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda komai da komai musulmi ya samu to a haɗe yake wannan abin da Sayyidina Rasulullah. In ma ya zama dan Annabi Allah ya bamu, in ma ya zama annabin ne ya neman mana aka bamu, in ma ya zama na dan mu al'ummar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam Allah ya bamu. To, shi wannan wata, watan Ramadana, wato ta ɓangaren amfani ko magani, azumi, kada ka firgita yayin da azumi ya taho. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa sumu tashu, ku yi azumi za ku waraka daga cututtuka, in ji Annabi. Kaga a nan idan ka kalli azumi, wato ko kana da likita ko baka da likita, Annabi ya nuna cewar idan kai azumi za ka warke. To, shi kuma Annabi in yi magana, wace irin waraka? Yawwa, sumu tashu, ku yi azumi za ku warke. To, ta yiwu warakan nan daga cututtuka na jiki, saboda manzo Allah ne faɗa. Ta yiwu warakan nan za ku warke ne daga cututtuka na wato na gari, abubuwa na matsaltsalu da ake ciki. Tunda Annabi ne faɗa, to in dai kun yi azumi za ku samu waraka. Sannan ta yiwu za ku samu waraka ne ta ruhi, ta dauɗa ta ruhi, ta gyaruwar tunaninku da kuma rawukanku da sauransu. Saboda haka to wannan na daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da azumi. Sannan a wata maganar ta Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa as-sawmu junna, azumi garkuwa ne. Garkuwa daga me? Kawai idan kai azumi zai zama garkuwa. Malamai sun yi bayani game da garkuwar daga kaza, daga kaza, daga kaza. To fa malamai ba za su iyakance ce ga iya abin da azumin zai ma garkuwa a kansa ba. Yawwa, azumi garkuwa ne a harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka musulmai in dai suka yi azumi to sun yi wa kansu garkuwa daga wuta, sun wa kansu garkuwa daga fushin Allah, sun wa kansu garkuwa daga cututtukan sha'awa.
Mai yin azumi ya yi wa kansa ko zai wa kansa ko yana yi wa kansa garkuwa daga abubuwan da bai ma san matsala ne a gare su ba, a gare shi ba, bai ma san waɗannan abubuwan suna harinsa ba. Tunda annabi ya faɗa, wanda ya fi ka sani, ya fi ka hange, ya fi ka fahimtar kanka da kanka da maganin matsalar ka da kuma matsalar ta, shine yake gaya maka yi kaza zai ma garkuwa. To ita kuwa garkuwar daga duk abin da baka so, daga abin da kake jawo kanka amma matsala ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewar azumi garkuwa ne. Sannan shi azumin Ramadana yana da bambance-bambance da Allah ya masa, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ko ayat Qur'ani ta faɗa, sai Allah ya ce shaharu Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu, sai ce hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Watan Ramadana yana da wannan baiwar. Unzila fihi alquran, a cikinsa aka saukar da alqur'ani. Menene yasa za a tafi tunani akan wannan har ya isa a ce ya bambanta da wani? Eh mana, saboda ƙur'ani littafi ne da duk littattafan Allah ya fi kowane littafi. Sai aka ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba kun tuno Annabi Muhammad ba? To Annabi sallallahu alaihi wasallama shi aka ba ƙur'ani. Walaqad atainaka sab'an minal masani wal qur'anal azima. To tunda annabi aka ba ƙur'ani, to ƙur'ani ya fi kowane littafi. To a cikin watan Ramadana aka ba annabi ƙur'ani sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka to wannan watan Ramadan yana daga cikin darajarsa, a ciki aka saukar da alƙur'ani. Sannan sai ce a wanzala fil qur'anu hudan linnas. Shi a cikin watan in dai Ramadana ya zo, ka kula kai ma za ka ga wani wanda yake ɗan yin abubuwa wanda baya sallah sosai ya koma yin sallah. To hudan linnas kenan. Za ka ga wani wanda baya kyauta, duk masifarsa sai ya yi alheri. Watan Ramadana shi kususiyar watan ce, an gane? Yawwa. Sannan dai watan Ramadana ya zo, to sai ka ga abubuwa, yawan karanta alkur'ani ma, an gane? Sai ka ga yawan abubuwa, kamewa, ɗabi'u. Akwai abubuwa kamar yadda anan Allah ya tare su hudan linnasi wa bayyinatin minal huda, kamar yadda za ga ana ta tafsirai, ana ta karatuttukan ashifa, ana ta gaya mutane girman annabi da sifofin annabi da nishaɗat na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin watan Ramadana. Shin ko ka san cewar shi watan Ramadana din sai da annabi ya faɗi shi ma abin da annabi baya yi sai a watan Ramadana? An gane? Eh, ba wai annabi baya yi ba, amma murnar in Ramadana ya zo, saboda murna, farin ciki, manzo Allah yana canza kansa ya shigo da abubuwa da yawa ya yi su a watan Ramadana sallallahu alaihi wasallama. Daga ciki sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadan nasa bil khairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa kyauta, ya fi ko su ne suke faɗar annabi ya fi kowa kyauta. Sai suka ce wa ajwadu ma yakunu fi shahr Ramadana. Ka gani ko? Sai zamana mafi yawan kyautar annabi a watan Ramadan take. Idan Ramadana ya zo, za ka ga annabi yana kyauta, yana kyauta, yana kyauta, yana kyauta, yana kyauta. A babin ma'arifa, a babin alaƙar annabi da Allah, za mu taɓa wannan ɓangaren sallallahu alaihi sallama. Misali, goman farko ana saukar da gafara, tsakiya rahama, ta ƙarshe 'yantawa ba? Eh, wa yake wannan? Allah. To kamar annabi na bayarwa, Allah na bayarwa. Idan rahama ce, kayan annabi ce. Idan gafara ce, kayan annabi ce. Yan aljanna ce, duk kayansa ne. An gane ma'anar? Za mu magana a kansa in Allah ya ba mu dama a wani lokaci nan gaba insha Allahu. Amma a watan Ramadana annabi yana kyauta, yana kyauta, yana kyauta, yana kyauta. Saboda haka yana daga cikin abubuwan da ya kamata tun kafin watan ya zo mu shirya wa kanmu cewar wata ne da za mu bi Allah, kamar da a ɗaya ayar wata ne na tsoron Allah da ya ce kutuba alaikum siyamu kama kutuba allazina min qablikum la'allakum tattaquna.
To la'allakum tattaquna, dan ku tsoraci Allah aka ba ku Ramadan. Kutiba alaikum, dan ku tsoraci Allah aka ba ku, aka wajabta muku azumi. To abin da yana daga abin da ya zama dole wajibi, dole wajibi shine watan Ramadana in dai ya zo aka fara azumin nan, to sai kaga tsoron Allah ya mamaye mutane. To wannan ma yana daga cikin abubuwan da watan Ramadana hususiyar watan ce. Saboda haka to daga cikin muhimman abubuwa, shi Allah ya mana nasa, annabi ya mana nasa sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ne mana nasa, annabi ya ne mana nasa. To mu ma sai mu zauna mu tsatsara wa kanmu rayuwa. In azumin nan ya zo, ga abin da ya kamata mu yi. An fahimce ni? Idan azumi ya zo, ga abin da ya kamata mu yi. Za mu yi kyauta, za mu yi sallah, za mu yi wato karatun Alkur'ani, za mu yi salatin Annabi sallallahu alaihi sallama, sannan za mu sasanta da su wane da wane da wane, sannan kuma za mu yi zumunci, sannan a watan Ramadan za mu saurari karatu, sannan a watan Ramadan za mu yi alkhairi, alkhairi duk kawai. A wancan hadisin sabon Annabi sai suka burge ni, suka ce ajwadan nasu bil khairi, mafi kyautar mutane wajen rabon alkhairi. Kawai in dai alkhairi ne to a gan shi a watan Ramadana, in dai alkhairi ne a watan Ramadana. To a ƙarshe abin da nake kiran mu zuwa gare shi shine ana ɗaukan azumi ne in an ga wata, kamar yadda Annabi ya faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yatihi, ku yi azumi idan an ga wata, wa aftiru li ru'yatihi, kuma ku yi buɗe baki idan an ga wata, wato sallah ƙarama kenan. Saboda haka idan an ba da, tunda yanzu ba a shiga watan ba, idan za a shiga wata ko idan an ba da labarin an ga wata bisa tsarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai a ɗauki azumi, sai a ɗau azumi in an ga wata. Shine maganar da tana cikin shirye-shiryen da za mu. Sannan sai mu zo mu tsatsara kanmu abubuwa da za mu a wannan wata mai albarka, wannan wata mai alfarma. Sannan malamai, kamar yadda ta gabata cewar in watan ya zo ana karance-karance, to a mai da hankali wajen ɗauko mutane hadisai na rahamar manzon Allah da ayoyi na rahamar Annabi. In an zo wajen bayanin rahamomin, wannan saƙon malamai ne. Lallai a gabanka kai alagafata malam mai tafsiri ko mai bayani, akwai al'umma ne musamman. A bar na baka misali, yanzu idan ka ɗauki wayarka yanzu ka tafi da ita Saudiya, to kana shiga saƙonnin da za su yi ta zuwan maka irin na can ne. Idan ka ɗauki wayar ka tafi Nijar, kana tsallakawa saƙonnin da za su shigo ma kalan na can ne. To yanzu mu Najeriya me muke buƙata? Rahama, tausayi, jin ƙai. Ba ma buƙatar wato hadisai ko ayoyin da za mu zo mu riƙa zazzara idanu muna masifu. An fahimce ni? In an zo malamai ne kuma su tiyarin yana hannunku, ku gaya mana hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda za su kwantar mana da hankali, wanda za su saukan mana da damuwa. Idan ba mu da kuɗi hankalinmu zai nutsu. Akwai hadisai na ciyarwa, a ɗauko su a faɗa, ka faɗi kuma matsalar wanda bai ciyar ba, munin rashin ciyarwa a faɗa, a ta yanka ana watsa al'ummar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Na yanzu akwai wani ɗalibin da yana zuwa, zan akwai hadisin da ina ja zan rufe shi. To gashi maraya, gashi ba shi da kuɗi, gashi kuma bai da karatu, kuma ya zo zai saurari bayanai ya huce. To laifi ne ka jawo wasu maganganu masu fusatawa. To sai ka kama maganganu masu kwantar masa da hankali, masu kwantar masa da hankali, saboda ya zama mai amfani. 'Yan Najeriya malamai, lallai a ɗauko bayanan da za su zama masu kwantar da hankali, masu sa bin Allah, masu sa a riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin a samu watan ya zo kafin ya fita mu caccanja alkhairi, mu ɗore har shekarar ta zagayo muna cikin wannan alkhairi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.